Mana bayani shi nake cewar baka tunanin irin wannan in za a ɗauki amarya su daga iyayen miji ko kai miji wanda za a ɗauko maka mata ka san da yadda ka sha wahala ka auro ta, a ce wani kai za ka tuko amarya, ka gane ko? Yawwa, wanda kashi da kamala da natsuwa, ba ka ɗauki yawo je ɗauko amarya ta falla gudu da yariya da ƙarshe ranar murna ta zama ranar baƙin ciki ba. To su iyaye a nan, su iyayen mata, idan suka ga kamar wanda zai ɗauki mata ya su bai daidai ba, su iya canza. Dan gaskiya an yi irin wannan a Sokoto. Mun je aure ne da muka gaba mu gamsu ba, ni na ɗauko amaryan da kaina. Ka gane ko? Shi uban yariya sai ce a ga babanta da shi ne zai ɗauki yarinya ya kai ta gidan miji. So da ƙarshe ni na tuka matan da kai na yarinya kenan, muka kai ta gidan auren ta. Yara biyu ne aka aure, aka kai wannan, aka kai wannan, duka a motona. Baka tunanin su iyaye in suna da sarari da dama su ɗauki amarya su yarsu ta kansu su kai ma mijin?
A'a, wannan abu ne wanda yake musulunci shari'a ta yarda da wannan.
Na'am.
Kamar Sa'id bin al-Musayyab, lokacin da ya aurar da ish wanda yake sunan yar Fatima, da ya aurar da ita ga ɗalibin shi wanda daga cikin ɗalibai, shi ya ɗauka yar ma ya kai ta.
Shi Sa'idu.
Shi Sa'id bin Musayyab da kanshi ya kai yar. Ranan ya je gidan shi ɗalibin ke cewa, ya ce kawai an ɗaura mishi aure, ana ɗaura, ya je gida yana zaune yana tunanin ya abubuwa za su kasance. Kawai cikin dare ji an buga mai ƙofa. Wane ne? Ya ce ai Sa'idu ne. Ya ce ta tunanin wani Sa'idu wani bai ce Shek ko wani ba.
Eh, bai
Ya ce to can da ya buɗe haka da zai gaishe, ya ce to ga matanka na kawo maka. Haka ne, ce ga matanka na kawo maka. To kaga inda za irin wannan, to mu zai aka kamar wai an yi ba daidai ba. Ba a jima ba mun karanta irin wannan karatuttukan, wani daga cikin iyaye ke ce mun shi yana so fotar sai ya gwada haka.
Yau.
Shi zai gwada irin wannan abun. To Allah ya gwada dacewa.
Amin.
To tsakani da Allah ya kamata a duba, amma ka je ka ɗauko direba tun daga idanun shi kaga idanun jajaye, ka ce wai shi zai ɗau maka amarya, kaga akwai matsala.
Akwai matsala.
Ya gama shaye-shaye da an hau yanzu su yaran ke zugawa cewa suke in ba layi a bamu kuɗin mu.
su
Abin da ake faɗi kenan. Sai ga shi kuma sai ya dinga layin, kaga ana yawo kan titi, ayi gefe, ayi gefe, ayi gefe. Abin da ake cewa kenan, in ba layi a bamu kuɗin mu.
Ah, o in ba layi, in ba irin wannan kwanci ya juya mota haka, ya juya mota auki ya
Eh, in ba Sai ga in yana yi ana tafa mai ana ihu.
In ba sa mota ta je ta kife ta
Eh, ta bige wannan shine abin da ke faruwa. Kamar yadda kake faɗi, akwai lokacin da a wannan gida an kawo irin wannan, an samu irin wannan labarin da suka kawo na wata amarya da aka ɗauka, kaga aka je aka yi hatsari. Wanda yake amarya ce an ɗauke ta an je an yi hatsari aka faɗi. To kaga irin wannan abu ya ga abu ya koma maimakon murna sai abu ya koma bakin ciki.
Bakin ciki.
Wa'annan ababen na daga cikin ababen da ke janyo fitina a cikin al'umma.
Cikin al'umma.
Daga ciki a gurguje saboda lokaci akwai a istihlalul muharramat, halatta abubuwan da suke na haramun. Yanzu kamar misali sai a zo da bil, a zo da bil a ce to yanzu ana so a halatta auren namiji da namiji, mace da mace na iya aure, namiji da namiji na iya aure, ana so a halatta abin. To wannan abin in duk inda aka yi irin wannan abin to an jawo fitina cikin al'umma. Namiji ya auri namiji to an sa doka, an tabbatar musu mace ta auri mace, sanya doka irin wannan. Kaga wannan fitina ne wanda yake babba cikin al'umma. Yasa wasu daga cikin ƙasashe da zaga ake irin wannan abu, zaga abu ne wanda yake fitina. Yasa mu ko da ake zuwa da shi wannan ƙasar har yanzu zaga cewa ba wai a ce wai musulman kaɗai ba, hatta kristoci ma zaga ba su yarda da shi.
Ba su yadda da abun.
Da wannan abu a ce namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, Allah ya kiyaye.
Su mata ma a yanzu na ƙasa Najeriya a kowane fanni ma ai suna adawa ma irin yadda ma mutanen mu kan yi su zo su auro mata na wasu ƙasashe. Kaga a musulunci ba haramun bane. Amma to idan har mazajenmu na ƙasa wanda ita 'yar ƙasa ce, abin alfaharin ta 'yan ƙasar ta su aure ta, to sai su tsallake su je su auro wasu mata a wasu wurare, su ban nasu mata kuma ba mai auren su. Kaga shi ma kansa ai fitina ce malam. Ka gani ko yanzu kamar a Najeriya akwai wata kalan matar da babu ta a Najeriya ne?
A kan
Yana ba kowace iri kake so malam, in fara, in waye, in me, duka komai akwai. To menene ba za ka nema daga cikin ƙasar ka ba, sai ka kwashe arzikinka da komai da arzikin ƙasa ka kai ma wata ƙasa, tunda ran da baka ita wannan da ka auro din, ka gani ma ado za ta kwashe abubuwan mata kai ma wata ƙasa ne. Shugullin ma da za a yi auro ta da abin da za a kashe ma da haka duk za a kwashe a kai ma wata ƙasa ne, bayan a jinsin ka akwai wannan.